وصل على المصطفى نبينا محمد عليه السلام.
Ko yanzu kika fara sauraron mu, a danna alamar ƙararrawa, a danna alamar subscribing, ta yadda muka sake wani sabon karatu zai zuwa gari ka ko kuma zuwa gari shi da Allah. Barkamu da wannan lokaci, za mu ci gaba da ɗorawa akan karatunmu kashi na biyu a cikin abin da ya shafi wato algalibu wal magalub. Ma'ana mai rinjaye da wanda za a rinjaya. Waye zai yi galaba ko kuma waye za a yi galaba a kansa? Waye kowa da ya sani, kowa da ka sani za a iya galaba a kansa. Ni za a iya galaba a kaina, ni ma zan iya galaba a kan wani. Mace za ta iya galaba a kan namiji, namiji zai iya galaba a kan mace, yaro zai iya galaba akan ubangida, ubangida zai iya galaba akan yaro. Muna sani za ka gani a cikin gidan aure, gashi dai auren ana zaune lafiya komai da komai, amma za ka ji an ce mijinta ce, mijinta ce, mijinta ce, ma'ana sai abin da ta ce masa. To me dalilin haka? Duk irin wannan karatuttuka ne na algalibu wal magalib. Shi kuma ba ruwansa da wai kyan aure, kuma hi wannan layin kyan aure daban, auren mai kyau ne, mai albarka ne, za a samu kuɗi, za wannan daban, sannan kuma a magana daban. Mace za ta iya cewa yau tuwon dawa take so, kuma ba inda za ka yi, dole ka haƙura, za ka ji kai ma kana son abu. A kai yaron nan makaranta, he ka ji kana so a kai yaron, ba za ka fita ba, he ka ji ba ka son fitar, ba za ka yi kaza ba, yi kaza, yi kaza. To duk wannan aka ce in dai haɗi ne tsakanin mace da namiji, to zai zama wannan lambar da ta yi galaba ita ce za ta rinka control ɗin gidan. Idan mace ce ta yi galaba akan namiji, lambobin zai yi control, ita ce za ka ga duk abubuwan tana fito da wasu abubuwa. Allah zai kimsa mata wasu abubuwa da namijin ma shi ba a kimsa masa ba. Haka idan namiji ne abin nasa yayi, to macen zai zama yana ringa bata umarni, kuma abin da aka fi so kenan. Mun gidan farko a baya, mun gida na biyu, yanzu za mu shiga gida na uku. Wannan gida na uku, kamar idan muka faɗa, idan ya kasance mara da mara ne aka haɗu, gidan uku uku, lamba uku lamban mara ce. In ya kasance mara da mara ne aka haɗu, ma'ana mara da mara, to zai kasance mace, misali idan a cikin gida ne, tunda kai ka kawo ta, to kai ne za ka ringa bata umarni, za ta ringa bin umarninka tunda kai ta wuce tara a gidan. Idan saurayi budurwa ne, kai ne wannan aka zo aka tara a wajen budurwar, ma'ana mutum biyu ne suke neman mace, to wanne ya fara neman ta shi zai aure ta insha Allah. Idan muƙabala ce, wanne ya kira muƙabalar shi zai galaba. Idan yaƙi ne, wannan aka je gidansa aka yi yaƙin a gidansa shi zai galaba. Haka dai wanda da yake a gida, ɗalibi zai galaba akan matsalubi idan ya kasance uku da uku ne ya haɗu, ko kuma mara da mara. To wannan mara da mara an taɓa yin ta a baya? Eh, an taɓa yin ta a baya. A lokacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, a wato lokacin da aka haife shi, kowa ya sani al'adar Laraba, idan aka haifi yaro akan kai shi, Larabawan ƙauye sukan zo su ɗauke shi a je a kai shi yaye kenan, ko kuma shayarwa ake cewa, shayarwa. To haka shi ma lokacin da aka haifi shugaba, a wato lokacin mahaifinsa kowa ya sani tun yana ciki Allah ya masa rasuwa. Aka zo za a shayar da shi. Kowa Larabawan ƙauye su kuma sun fi son gidan da za su ringa ɗan da yake da ɗan gwaɓi-gwaɓi, ma'ana gidan da yake da ɗan romo-romo a gidan. Gidan da yake da ɗan romo-romo sun fi son wannan gidan. Su kuma gidan da shugaba yake, sai Allah ya wata jaraba, wannan abin da ake nema ɗin babu shi kamar inda ake buƙata. Kowa ya zo ya wuce, kowa ta zo ta wuce, kowa ya zo ya wuce. To, mun sani wacce ta shayar da shi ita ce Halimatu Sa'adiya. Akwai mijinta, mijinta sunansa Rabi'u. Mijinta sunansa Rabi'u. Wannan mata ta zo an mata magana, an ce ga yaron nan ko za ki shayar da shi. Ta je ta gaya mijinta ce to Rabi'u, kaji kaji ga wani yaro can, amma kuma ba su da hali, kaza kaza, maraya ne, kaza kaza. Rabi'u ya ce a'a, mijinta kenan, ya ce a'a, ba za a yi ba. A je a ci gaba da nema. Aka tafi ana nema, ana nema, ana nema, suka gama bulayinsu, Allah ya sa ba su samu ba. Za su zo za su koma gida, za su bar garin, sai ta kuma cewa Da mu tafi gwara mu ɗauko yaron nan haka, ba mu san baiwar da Allah ne ba, kaza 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 kaza, gwara mu je. Ta dai takura masa akan magana, gwara mu je mu ɗauko shi, kaza kaza. Da ƙarshe ce dai to je ki ɗauko shi ɗin. Ta tafi ta ɗauko shi. To a nan karatun yake. Rabi'u lambarsa lamba 3 ce. Halima, Halima dama shi ne asalin sunan Halima. Halima ita kuma ita ma lamba 3 ce. Kuma mun ce idan aka haɗu tsakanin mara da mara, wannan ya fara magana ko kuma wannan aka yi galaba a wani aka je gidansa ko menene menene, shi zai galaba, mana ɗalibi. To kaga waye ya fara ce a je a ɗauko yaron nan? Haka ita ce. Suka ƙi, sai da suka je suka dawo da za su tafi nan ma ta kuma cewa a je a ɗauko shi. A ƙarshe dai kaga ta yi galaba a kansa, ta yi galaba a kan mijinta, an je a ɗauko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma ya zama alheri a gare su da mu gabaki ɗaya. Da haka idan aka haɗa tsakanin uku da uku, wato za a yi galaba, wato wannan yake a gida ko kuma ɗalibi zai galaba akan maɗalubi. Idan ya kasance uku da huɗu ne fa, misali kamar a Rabi ɗin da kuma Sagiru, to shi kuma Sagiru mai lamba 4 zai galaba akan mai lamba 3. Idan aka haɗu mai tsakanin uku da biyar fa, kamar Sadiya ita kuma lamba a kamar Halima lamba 3, aka haɗu da Sa'adatu mai lamba 5, ita kuma kowa akan menene a wannan kuma Sa'adatu za ta yi galaba akan Sadiya, a wato akan Halima kenan. Idan ya kasance an haɗu tsakanin uku da shida fa, Zubairu shine mai lamba 6, in aka haɗu da shi da mai lamba 3 fa, to wannan kuma mai lamba a 6 zai galaba akan mai lamba 3. In aka haɗu da mai lamba 3 da mai lamba 7, kamar Kabiru mai lamba 7 da Rabi'u mai lamba 3, mai lamba 3 zai galaba akan mai lamba 7. In aka haɗu tsakanin uku da takwas, kamar uku na uku Rabi'u ko Halima, aka haɗu da mai lamba a 8 Nasiru, Nasiru lamba sa lamba 8, wannan kuma mai lamba 8 shi zai galaba akan mai lamba 3 cikin yadda Allah. In aka haɗu tsakanin mai lamba 9 da mai lamba 3 fa, shi kuma wannan mai ƙaramin lamba shi zai galaba akan mai babba, mai lamba 3 zai galaba akan mai lamba 9. Wannan ma ta taɓa faruwa ita kuma a cikin Alkur'ani mai girma tsakanin mace da namiji ne. Dama mun ce ba maganar mace ba maganar namiji, kowa zai iya galaba akan kowa. Nan kuma an haɗa tsakanin mace da kuma namiji, annabin Allah Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam da kuma wannan mata da ake ce mata a Zaliha. Zaliha. To me kowa ya sani dai, ya san isa Annabi Yusuf, ba dogon karatu zami ba. A taƙaice aka tafi, aka tafi, aka tafi, aka tafi, ta je ta neme shi da ya zo ya yi lalata da ita. Annabi Yusuf ya ƙi. Annabi Yusuf bai iya karkata wajen mace ba, bai iya karkata. Sai da zaka san karatun wallahi ko akan menene, in dai lambar nan tarin jaya kawai sai abin ya yiwu kawai. Da Allah ya sa Annabi Yusuf ba zai kuɓutar da shi ba, sai ya sa mai, sai abin ya juya, sai ya zama lambobin ba ɗaya ba, sai ka ga tarin jaye shi. Allah kiyaye. Aka zo ta ce kaza kaza ga bukatarta. Annabi Yusuf ya ce a'a. Qala ma'azallah innahu rabbi ahsana masawaya innahu la yuflihu zalimun. Wa laqad hammat bihi wa hamma biha. Wa laqad hammat bihi, haƙiƙa ta so shi, wa hamma biha, shi ma dai ya so ta amma ba da niyyar wannan ba. Laula an ra'i burhan rabbi, to kaji ma inna Allah ce da ba dan laula an ra'i burhan rabbihi la hamma biha, da ba dan wai ya ga hukunci ba, ba tafsiri muke ba. A taƙaice dai aka tafi, aka tafi, aka tafi, aka tafi, aka tafi wasu tafi baba suka kama gudu, ya gudu ta bishi, duk da haka ba ta haƙura ba, ya gudu ta bishi, yana gudu, yana gudu, yana gudu, yana gudu, har suka je wa qaddat qamisahu min duburin wa alfa ya sayyida halad albal qalat ma jazaa'u man arada bi ahlika su'an illa an yuzan aw azabu alim. Haka dai har aka je a ƙarshe Annabi Yusuf ya ce hiya rawadatani anna, tace shine, ya ce shine. Wa shi da shahidun min aliha in kana qamisuhu qudda min qublin fasadaqat wa min al-kazibina wa in kana qamisuhu qudda min duburin fasadaqat wa huwa min al fakazabat wa huwa min as-sadiqina. Me shaida ya zo ya shaida, aka ce to kai ina za a gane gaske kenan, inna karatun zai bayyana. Me shaida ya shaida, Idan riga ka ta yage ta gaba, ita ce ta neme ka. Idan ta yage ta baya, idan ta yage ta gaba, kai ne ka neme ta. Idan ta baya ta yage, ita ce ta neme ka. Aka je a Allah ya ce aka je aka ɗauko riga. A wa qaddat qamisun min duburin, aka je aka ɗauko riga. Da aka ɗauko riga sai aka ga ta yage ta baya. Aka ce to lallai ke ce kika neme shi. A taƙaice tun a lokacin wato kowa ya gane cewa Annabi Yusuf bai neme ta ba, ba ta rinjaye ba, ba ta yi galaba a kansa ba, ba ta yi menene menene ba. Kuma a ƙarshe ma ta faɗa. Ta ce al'ana hasa hasal haƙo ana rawatuhu an nafsi, ni ce nan neme da kaina, ni ce nan na neme shi da kaina. Shi ɗin nan wa innahu lamina sadiqina, shi mai gaskiya ne. To kaga a nan me yake nuna mana? Sannan kuma kowa da kowa Allah ya yabe shi, Allah ya nuna mana bai ba. Shaidan ma ya ce bai ba, domin ya ce innahu min ibadil mukhlasina. Azizu Misra ya ce innahu min kaidukun inna kaidukun azim. Haka haka dai a taƙaice dai Annabi Yusuf Allah ya kuɓutar da shi dalilin wannan harafi suna nahi lamba 3. Ita kuma lamba ta lamba 9 ce. Ita kuma lambar Zaliha in ka tattare ragowa zai baka lamba 9. Da haka 3 ta yi galaba akan 9. Annabi Yusuf ya yi galaba, matan nan bata rinjaye shi ba, ya rinjaye lamba 9. Wannan babban dalili ne da yake ƙara tabbatar maka da haka, yana nan a cikin Alkur'ani mai girma, insha Allah tabbas haka yake. Sannan wannan kenan. Wannan kenan. Don haka za mu ci gaba insha Allah. Sai mu je gidan huɗu. Za mu yi a gurguje. Gidan huɗu idan ya kasance 4 da 4 ne suka haɗu, kamar misali Sagiru lambarsa lamba 4 ce, Umar lambarsa lamba 4 ce. In aka haɗa tsakanin auratayya da auratayya, wannan aka je aka tarar wane ya zo daga baya shi zai galaba, wannan aka je gidansa wato za a yi galaba a kansa. Haka yake. Inda ya cika da cika ne, to maɗalubi zai galaba akan ɗalibi kenan. In aka haɗa tsakanin 4 da 5 fa, kamar Ismail da Umar, to Ismail zai galaba akan mai lamba 4. In aka haɗa tsakanin Umar kamar mai lamba 4 da mai lamba 6 fa, mai lamba 4 da mai lamba 6 aka haɗu, kamar Umar da Abubakar. Kowa ya sani an taɓa haɗuwa irin wannan muƙabala tsakanin Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar. An haɗu akwai ɗan abubuwa daban-daban. An kawo gasa, shugaba ya ce kowa ya je ya kawo sadaka, za a tafi aje a yi zakka ko a je a tafi yaƙi. Kowa ya je kawo abin da Allah ya hore masa. Annabi Muhammad bai ce ka je ka kawo kaza ba, a'a, kowa ya je bakin ƙoƙarinsa. Sai na Umar ya raba abin nan guda biyu, ya kawo rabi. Aka ce me ka bar wa gidanka? Ya ce na ban musu rabi makamancin wannan, na ban musu a gida. Sai na Abubakar, yawa wancan Umar ne ya kawo ko? To sai na Abubakar shi kuma da ya kawo nashi, ya kawo duka duki, ya kawo ɗungurungun. Aka ce me ka bar a gidanka? Ya ce na ban musu Allah da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai na Umar ya ce duk inda muka yi Umar a wato Abubakar sai kafi mu, duk abin da muka yi sai kafi mu. Ma'ana a lokacin ya gane cewa lallai lallai ya fi shi. Wannan ma ya yi tasiri a nan wajen. Sannan aka zo rubuta Alkur'ani mai girma, sai na Umar aka kashe mahaddata Alkur'ani. Sai na Umar ya ce da sai na Abubakar lokacin yana halifa, ya halifa, kamata yi a rubuta Alkur'ani saboda kaga ana ta haddace, ana ta kashe mahaddata. Sai na Abubakar ya ce a'a, wallahi ba zan yi abin da annabi bai ba. Annabi bai sa ni ba, bai ce a yi ba, kuma ba zan ba. Abin nan akwai falala. Sai na Abubakar ce ba zan ba. Sai na Umar ya tafi, ya je ta addu'a, Allah ya gane da shi, Allah kaza kaza. In kuma dawowa dai a duba abin nan fa, ya ce a wata magana aka ce sai da ya zo sau uku. A ta ƙarshe dai ya ga dai abin lallai kawai ya ce to a zo a rubuta. Aka tattaro mahaddata, aka zo aka rubuta Alkur'ani mai girma. To kaga anan ma waye ya yi galaba akan wani? Maganar Sayyidina Umar ta yi galaba akan ta Sayyidina Abubakar. Don haka Sayyidina Abubakar yana da lamba 6, Umar yana da lamba 4. Hisa Sayyidina Umar ya yi galaba a wato akan Sayyidina Abubakar. Wancan na farko mun ba da kisa ne, amma anan karatun yake. Wancan na wajen sadaka to bai nuna karatu ba, amma anan ne, anan ya nuna karatun ɓaro-ɓaro, ya nuna cewa a tunda wancan ba su bi suka yi ba, Na wajen sadaka kenan, mutane ne, kowane sahabi yayi, kowane sahabi yayi. Amma a nan mutane biyu ne suka tattauna, sai na Umar da sai na Abubakar. Don haka sai na Umar ya samu yayi galaba akan wato sai na Abubakar ana kenan. Sannan idan an haɗu tsakanin huɗu da bakwai, shi kuma misali kamar Abdulmajid lamba 7, kamar a Umar shi kuma lamba 4, Abdulmajid zai galaba akan wannan. In aka haɗu tsakanin huɗu da takwas fa, mai huɗu zai galaba akan mai takwas, kamar Ishaqa da Umar, to mai huɗu zai galaba akan mai takwas. Sannan idan aka haɗu akan mai huɗu da mai tara fa, shi kuma mai tara zai galaba akan mai huɗu, mai tara zai galaba akan mai huɗu. To wannan shine bayani kenan insha Allah. Za mu ci gaba a cikin karatunmu na gaba, za mu fada gidan biyar, mu ji me a gidan biyar, ya taɓa faruwa a baya ko bai taɓa faruwa a baya ba, me aka yi, me aka yi, duka za mu ji cikin yadda Allah a cikin karatunmu na gaba insha Allahu. A ci gaba da bibiyan mu a cikin
الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة.